أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Bayan haka, uwa, barkanmu da saduwa a wannan farfajiya ko wannan majalisi na masallacin Maulana Sheikh Abagwani, wanda ake gabatar da karatuttuka a littafai daban-daban. Kamar yadda aka sanar, yanzu za mu ringa yin karatu a cikin Sahihul Bukhari ko kuma Muktasar Sahihul Bukhari. Insha Allah, sati mai zuwa dai Allah ya kai mu, za mu shiga littafin. Amma yau za mu yi magana akan kaɗan daga cikin tarihin shi Imam Muslim ne, ya rayuwarsa ta yi da kuma wasu daga cikin sharaɗansa na karɓan hadisi da kuma manhajinsa a cikin wannan littafi. Da farko dai, shi Imam Bukhari sunansa Muslim bin Hajjaj, wanda ana mishi kunya da Abul Hussein Al-Qushairi An-Naisaburi. An haife shi a shekara 206 lil hijra aka haife shi, radiyallahu anhu. Kuma wajen nash'arsa da tashinsa, ya tashi ne a gaban babansa, wanda babansa ma malami ne, shehi ne, wanda yake yana koyar da ilimai daban-daban. Malamai suka ce wannan abin shi ya yi tasiri a cikin shi Imam Muslim, ya zamanto ya tunkuɗa shi ko ya zaburar da shi akan neman ƙari daga ilimi, saboda babansa watan mai malami ne. To wannan ya saka shi ya zamanto ya tashi a neman ilimi. Kuma kamar yadda aka sani a al'ada, haka nan ma muke a nan Afirka ko kuma a nan Najeriya, 'ya'yan malamai watan sukan fara karatu ne daga karatun Alƙur'ani. To shi ma Imam Muslim aka ya fara da karatun Alƙur'ani a kuttab, su suna ce mishi kuttab ne, shine tsangaya kenan. Ya karanta Alƙur'ani mai girma da kuma sauran ilimai na addini a wajen babansa, da kuma watan ilimai na lugatul arabiyya, na larabci kenan, ya koya duk a wajen babansa, wanda yake mutum ne mai ilimi da kuma yana da ɗalibai a ƙarƙashinsa da yawa. Sai ya zamanto shi sai Imam Bukhari ya koyi ilimin Ƙur'ani da kuma shari'a da hadisi a wajen babansa, hakan nan kafin ya fara kuma yawo watan birane daban-daban. Ya yi yawo na ilimi, rihlat kenan ko, zuwa su Baghdad ne, su Misra ne, su Hijaz, duk ya je watan abin da ya shafi wajen Saudiya kenan, su Yaman, duk ya zazzagaya, ya je ya haɗu da malamai watan don neman ilimi. To haka ya tashi. Amma ta wajen watan usra, abin da ya shafi watan iyali, shi watan yana da mata guda ɗaya ne, wata 'yar Abdul Wahid Saffar. Shi Imam Bukhari an yi mar alkunya da Abul Husaini, amma alal haƙiƙa ba shi da ɗa mai wannan. Dama wannan al'ada ce daga watan malamai, aka yi musu alkunya da wa'yansu sunaye ko da ba su haifa ba, amma shi duka 'ya'yansa watan mata ne ya abin nan ya haifa. Sannan kuma shi Imam Bukhari ta wajen watan mihina, watan ɗan abin da yake jujjuyawa yake aiki, ya kasance ɗan kasuwa ne wanda yake siyar da alhariri. Watan kenan haka shi sa za ka ga da yawa daga malamanmu wasu ana dangana su da sana'ar su. Yana watan kasuwanci, kuma ya a wannan kasuwancin ya tara dukiya mai dama, wanda da ita ne ma ya samu watan dama da ya yi tafiye-tafiye kuma yake hakan nan ana yi. To haka ake so yan malamai ma da suka shahara, duk da neman ilimin da suke bai hana su neman watan neman abin hannu ba. Shine za ga kamar ɗinkin hula da duk ana yi dai, watan ɗalibi yana da wani abu dai a hannunsa wanda zai zamanto zai hana shi kwaɗayi a hannun a waƴansu. To amma ta wajen watan akhlaq nashi da siffofinsa, watan na khulqiyya da khalqiyya, ɗabi'unsa, ya kasance Imam Bukhari mai kyakkyawan ɗabi'a ne, gashi kuma da kuzari a wajen neman ilimi, gashi da haƙuri ga kuma wajen neman ilimi ɗin, ga yawan bincike a cikin watan neman ilimi. Yana daga mizarsa abin da ya keɓance shi yawan taimakon mutane. Wannan duk wanda ya zo da wani tsananinsa ko damuwarsa, watan yana ƙoƙari ya ga ya waɓe mishi wannan damuwar da ya zamanto da shi ko kuma ya sassauta mishi wannan abu. Har ma aka yi mishi laƙabi da cewa shine Muhsinu Naisaburi, watan mai kyautatawa a garin Naisaburi. To haka ya kasance, ya kasance kuma karimun nafsi, watan mai rai ne watan da take karimiya, ga kamewa daga watan iffa kenan, yana da kamewa da sauran siffofi dai da yawaita ibada da kyakkyawan ɗabi'a. Amma idan muka zo kuma siffansa, ya kasance watan matsakaici, watan tsayuwa ne kuma fari ne, yana da watan fiska mai kyau kuma kyakkyawa, ya kasance kuma yana da nutsuwa, sannan ya kasance kuma yana yawaita ɗaura rawani, sai ya saka shi a nan, zai ɗaura rawanin sai ya saka shi a nan. Hakan nan shi wajen neman hadisi, to ya kasance ya ji hadisi a wajen malamai na duniya da yawa a cikinsu da suke duniya. Ya je duk inda aka, kamar yadda muka faɗa, su Iraq, su Baghdad, su wannan duk ya je don ya nemi ilimin watan hadisi. Ya fara jin hadisi, ya tara su yana da shekara watan 12, ya yi nisa a cikin watan jin hadisi. Daga malaman da ya ji a hadisi a wajensu akwai a Sheikh Yahya bin Yahya At-Tamimi da kuma watan Ahmad bin Yusuf fil Kufa da dai sauran malamai, har ma Buhari ya shaurari hadisi a gurinsa. Sannan daga waɗansu dai duk waɗannan malamansa ne da ya ɗauki ilimi a gurinsa. Amma abin da ya shafi Bukhari, lalle ya yi tasiri da Imam Bukhari, ya ɗauki ilimi a gurinsa, kuma Imam Bukhari ya mishi shaida ma yana cewa la yughdibuka illa hasid. Kai Muslim, ba wanda zai ƙika ya ƙika ya ce yana ƙinka sai wanda yake mai hasada. Wa ashhadu annahu laysa fid dunya mithlu. Yana gani a duniya a yanzu dai kai Muslim ba wanda ya kai ka. Kaga wannan Imam Bukhari ne ya gaya wa watan Imam Muslim. Amma daga almajiransa, yana da almajirai, daga cikinsu akwai Tirmizi ma ya ɗauki ilimi a gurinsa, sannan akwai Muhammad bin Ishaq bin al-Khuzaima, shi ma ya ɗauki ilimi a gurinsa, akwai Muhammad bin Muhammad bin al-Hamid, shi ma ya ɗauki, da Ali bin Ismail, wayannan duk sun ɗauki ilimi a gurinsa. Hakan nan dai idan muka zo ta wajen yadda meye sababin da ya rasu kuma yaushe ya rasu, shi Imam Bukhari ya rasu watan ranar 25 ga watan Rajab ya rasu, ranar Lahadi ne, shi hijira tana da shekara 261 ya rasu, lokacin ya kai shekara kusan 55 haka ne ya rasu. To amma me yasa ne, meye dalilin mutuwansa, wani irin cuta ne ya same shi? To ka san wayansu malamai dama abin da kake ciki a ciki shi ne za ka rasu. To yawan wani a majalisinsa wani lokaci wani sai ya zo ya faɗi wani hadisi. To da ya faɗi wannan hadisin, sai shi kuma Imam Muslim ya ga bai san wannan hadisin ba. Shi ne sai ya shiga bincike, ya shiga bincike yana yi cikin dare. To ya ɗan ajiye A al'adarsu suna ajiye abin da za a ɗan ringa taɓawa, to yana cin dibino haka, to har ya je ya ɗauki wani ƙwaya a cikin watan dibinon, wannan sai zamanto ƙwayan yana da illa, watan shine ya zamanto sababinsa. Daga wannan aka zo aka same shi ya rasu cikin dare. Amma a cikin bisa ga watan mu'allafat nasa, shi Imam Bukhari ya karanta, ya buga littattafai da yawa. A Muslim, Imam Muslim ya yi watan littattafai da yawa, wasu an ambace su, amma dai duk wanda ya fi shahara shine wannan Sahih Muslim ɗin. Akwai Kitabul Mufradat wanda ya yi shi, akwai kuma Kitabul Aqran, akwai Kitabul Tamyiz, akwai Kitabul Adl, akwai Kitabul Afrad da sauransu dai littattafai da yawa yayi. Amma dai wannan littafi nashi na Sahihul Muslim shine yafi shahara, wanda shi wannan Sahihu Muslim ɗin da ya yi shi ba haka ba shi ya sa mishi suna, shi ya sa mishi Al-Musnad Sahih Al-Mukhtasar min as-Sunani bi naql al-adli an al-adli ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, haka sunan littafin ya sa shi. Wannan kuma ya fara watan rubuta wannan hadisin yana da shekara watan 29 ya fara wannan littafin, ya yi shekara 15 yana rubuta wannan littafin har ya zo ya gama shi. Ya watan a cikin wannan hadisin, a wannan hadis Sahihul Muslim din nashi, hadisai ne watan 300,000 ya tattaro su, a cikinsu ya dinga watan tankaɗewa, yana tankaɗe da reraya har suka zamanto watan 3,333 tukunna suka zama haka. Amma wannan in ba a watan karrara su ba, saboda akwai takrar da ake yi ana karrarawa. Amma idan an ce da takrar nasu wanda aka yi ne sun kai 7,395 hadisi a cikin watan Muslim. Amma wannan har da akwai guda 10 da ya faɗe su a muƙaddima. Ba haka ya yi wannan buga littafin nasa, wanda wannan littafin nasa hakika malamai sun lura da shi sosai, sun yi aiki a kansa. Akwai wanda suka yi sharhinsa, kamar Annawawi ya yi Alminhaj saboda shi. Sannan kuma akwai wanda suka lura da rijal na wannan shi Sahihul Bukhari din, sun bi mutanen da Sahihul Bukhari ya yi su, kaman wani littafi da ake cewa Rijalu Sahih, afwan, Rijalu Sahihul Muslim, afwan, bakin haka yake yana na mantawa. Akwai Rijalu Muslim bin Hajjaj dai haka. Sannan kuma daga lura da aka yi akwai Wad'ul Mukhtasarat, watan an yi ikhtisar ɗinsa, shi ma akwai littattafai da yawa da aka yi. Kuma akwai Jam'u Baina Sahihaini da aka yi, watan Sahihul Bukhari da Muslim wanda suka yi jami'a ciki. Akwai kuma wanda suka yi takhrijin watan hadisin da yawa, sun yi suna dubawa su wayannan asanid din su wane ne wane ne, sai su yi. Kaga akwai Mustakhraj Abi Uwana da Mustakhraj Hairi da Mustakhraj Abi Hamid al-Harawi, suna nan dai da dama. Sannan kuma akwai mustadrakat, wanda watan aka ce mustadrak shine watan wanda ya kamata a ce shi ya rawaito shi amma bai rawaito shi ba akan sharaɗinsa, sai wasu malamai sai su zo su kawo irin wannan hadisan. Kuma akwai wanda suka tashi da yin tarqim nashi, su ƙirga hadisan su sa daga na ɗaya zuwa na kaza, da kuma wasu kai su faharis nashi. To haka dai malamai suka lura da wannan, har ma suka yi magana cewa shi da Buhari da Muslim wanne ne ne ko kuma meye khasa'is nasu, meye mizarsu. Sai suka ce lalle idan dai ta wajen watan sihha ne, watan nagartan hadisai, to Buhari yana gaba. Amma idan ta wajen kuma watan tartibi da tsari ne da zai taimaki ɗalibi, to Sahihu Muslim yana gaba da Bukhari, shine watan mizarsa. Idan kuma muka koma daga wajen manhajinsa, watan hanyar da ya bi ya yi wannan littafin, Na farko dai ya rattaba shi akan tartibi irin na fiqihu, yanda zaka ga watan malaman fiqihu sun yi babu taharati, babu fara'idus salati, babu haka, to shi ma akan irin tartibi na fiqihu watan ya karanta ya tsara wannan sahih nashi, Sahihul Muslim. Sannan kuma wajen tarawa na matani ya tara su min gairi takrarin aw tajza'atin, watan yana wajen karrara idan ya zo watan zai maimaita wani hadisi, to yana lura da wani abu. Idan ya zamanto a cikin wannan hadisin da wannan hadisin sun yi kama, sai ya zamanto watan ɗan bambancin kaɗan ne, to wannan ba zai kawo ɗaya ba, sai ya kawo guda ɗaya kawai, ba zai kawo biyu ba. Amma idan ya zamanto kuma akwai bambanci, ikhtilaf tsakaninsu sosai, to sai ya kawo su gaba ɗaya su biyun. Wannan shi ne watan tsarinsa. Sannan kuma dabtu ikhtilaf al-alfaz ar-ruwati fi riwayat al-hadisi ma al-isharati ila al-hadisi alladhi i'tamada alayhi fi sahih. To yana yin dabti, watan zai yi watan wasali ko kuma wasalin lafazin da aka yi, na ce dabt, ko kuma zai kiyaye wannan lafazan hadisan da wani ya ruwaito shi, tare da lura da yin ishara zuwa wani hadisin da shi ya yi itimadi a kansa. In ya kawo wannan hadisin da wannan hadisin, zai ce to amma wannan hadisin shi ne yi itimadi a kansa. Sannan kuma akwai wani abin da yake cewa rarrabewa tsakanin watan haddathana da akhbarana. Idan ya ce wannan haddathana kaza, haddathana, haddathana, da kuma akhbarana wane, akhbarana wane, to na farko dai idan ka je ya ce haddathana, to wannan ya ji lafazin wannan abin nan da hadisi, ya zo ya yi sama'i ya ji shi. Amma idan ya ce akhbarana, shi kuma an karanta ne a wajen gaban shehin shi ne sai ya ji, to shi ne yake rarrabewa wajen wannan. Sannan kuma baya rawaito as-sahifa al-wahida bi isnadin wahid. Akwai ahadis da suke zuwa sahifa, to wannan shi baya rawaitowa. Sannan kuma yana daga manhajinsa watan cewa shi hafaza ala dawabit al-isnadi wa riwayatihi allati wada'aha ahlul hadis. Duk wayansu dawabit, wata abubuwan da ake kiyaye isnadi da su wanda malaman hadisi suka sanya shi, to ya kiyaye shi a wajen lokacin da yake rawaito hadisi, hibzan lirriwayati min at-tabdil wa at-taghyir. Yana yin haka ne saboda ya kiyaye wa'annan riwayoyin da ya a cikin hadisinsa kar a samu canje-canje. Sannan kuma akwai taqdimin riwayat al-aslam min al-ilali wallati ittasafa ruwatuha bil istiqamati wa aw ad-dabt. Sannan yana watan gabatar da dukkan ruwayan da ya zamanto ita ce tafi watan tsira daga illa wadda ya san ya da ya amfani da ilimin hadisi, watan diraya, shi ya gane cewa wannan riwaya ita ce ba ta da illa, to shi yake gabatarwa akan wadda kuma wanda ya rawaito hadisin wanne ne yafi istiqama, wanne ne kuma yafi watan hadda, to sai ya ringa gabatar da irin wayannan hadisin. Sannan kuma tarku takhrij liman intamma hu ahlul ikhtisas fi dabtihi wa adalatihi. Wani lokaci sai ya bar hadisi bai yi takhrijinsa ba, ya bar wa malamai da suka yi ikhtisasi a wannan fannin saboda su zo su ƙara bincike a cikin wannan a cikin hadisan, saboda su ma su samu aikin da za su yi a kan hadisai. Sannan kuma shi Imam Bukhari, akwai lokaci? Aiwa, minti 2. Yana da sharaɗansa watan na riwaya. A gani an yakuna alhadis almuttafaq ala thiqati naqlihi an as-sahabi al-mashhur. Sai ya ga watan wannan hadisin lalle an yi ittifaki wanda ya rawaito shi siqa ne, kuma an yakuna sanad mustanada muttasilan ghayra maqtu. Wannan hadisin ya zamanto muttasili ne watan sanad ɗinsa.
Watan an wane an wane ko haddasana wane, babu inqita'i. Sannan kuma watan an yasihha sanad al-hadith alladhi rawahu illa rawin wahidin an sahabi. Shi idan aka samu riwaya wanda ya rawaito shi, to sai ya tabbatar da ingancin wannan hadisin. Ga dai sharaɗai nan da yawa da ya rawaito aka ambace su a nan, saboda watan ƙarancin lokaci. Ga al-mu'an'an ma ya kawo wa sharaɗansa dai da sauransu dai. To dai gaskiya Sahihul Bukhari, saboda haka muka watan aka watan fifita cewa a karanta shi zai amfani ɗalibi da wuri da kuma ganewa, shi yasa kafin ka je Bukhari. Saboda haka muna fatan Allah ya taimake mu cikin wannan karatu, mu fara shi lafiya, Allah ya datar da mu. Abinda muka faɗa daidai yanzu, Allah ya ba mu ladansa, abinda kuma muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Allah ya ba mu zaman lafiya, ƙasanmu da shugabanninmu da jama'armu da marasa lafiya dukkansu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد. Fatiha.